Mun tsaya ne inda muka ce matsawa Yusuf ya yi da hanzarinsa ya tare Zee yana murmushi ya ce, "'Yan mata, na ganki ne kuma na kasa haƙuri saboda zuciyata ta kamu. Yanzu dai ina sauri, rubuta min nambar ki, zan kira ki anjima sai mu yi magana." Cike da mamakinsa ta karɓi abin rubutun da ya miƙa mata, ta rubuta masa, ta yi wucewarta. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Yana barin gidan kai tsaye asibiti ya nufa, a ofis ɗin Dr. Suleiman ya fito da komai suka hau aiki a kai. Tashin farko tamfrin ɗin Zee ya yi matching da na jikin syringe ɗin. Shiru suka yi na tsawon lokaci, sannan Yusuf ya kira Jamal ya ce, "Please Jamal, wannan yarinyar da na haɗu da ita ɗazu da zan fito, ya take da ku a gidan?" Jamal ya ce, "Close friend ɗin Nisa ce, kaga karfa ka dame ni da waɗannan silly questions ɗin naka, idan san da kake yi ka same ta, kar ka dame ni dan Allah." Kashe wayar yayi, kwakwalwarsa na ƙara ɗaurewa. Fita Dr. Suleiman yayi ya bar shi saboda kiran gaggawa da aka yi masa emergency. Wayar Khadija ya ɗauko tare da kunnawa saboda ya ga last calls ɗinta a ranar da abin ya faru. Mamar ta ce ta kira ta last. Nazari ya fara yi akan dalilin da ya sa Zee ɗin za ta yi mata haka. Ko dai ta ganta tana aikata wani abu, ko kuma tana da abin da bata son a sani, Khadijar kuma ta sani. Wayar ya shiga fara duddubawa, wani malalacin murmushi ya saki lokacin da ya gama ganin bidiyon. Wani ya kuma gani a ranar da cikin Aisha ya zube. Zama ya yi tare da harɗe kafafuwansa yana jinjina kai. Cikin sauƙi ya gano komai ba tare da ya sha wuyar da ya tsammata ba. Tattara kayan ya yi tare da result ɗin ya saka a cikin jaka, ya fito tare da faɗawa mota ya nufi hotel ɗin da ya sauka. Barin jakar ya yi a cikin mota ya tafi ɗakinsa kawai. Zee da ke bibiyar sa saboda tun fitowarsa hankalinta ya kasa kwanciya ta biyo shi. Murmushi ta saki tare da nuna wa Lilo motar ta ce, "Lilo, ka tabbatar jakar can bata bar hotel ɗin nan ba, shi kuma shegen zan ji da shi." Sauka Lilo yayi, ita kuma ta ja motar ta bar wurin. Motar Lilo ya nufa kai tsaye cikin iya taku don kara gano shi. Dab da zai isa ciki, Yusuf ya fito daga reception ɗin hotel ɗin yana waya. Ya nufi motar ya buɗe tare da fiddo jakar, ya rufe motar tare da jingina da motar tare da ƙara ɗaga muryarsa yana waya tsawon lokaci. Sannan ya koma cikin reception ɗin ya nufi ɗakinsa. Lallabawa Lilo ya bi shi har ya ga ɗakin nasa, sannan ya fito tare da kiran Zee ya fara koro mata bayanin da ya tayar mata da hankali. Jiki na rawa ta danna kiran Aisha ta sanar da ita tashin hankalin da suke ciki. Jikinta ne ita ma ya ɗau mugun rawa, saboda ta san duk abin da ya ɗaga hankalinta to ba ƙaramin bala'i ba ne. Murya a hargitsa ta ce, "Zee, dole mu san abin yi kafin gobe, saboda idan jakar nan ta kai zuwa gobe a hannunsa mun gama yawo. Dan ni inda ma ce mun kawar da nisan ne ko mai zai faru to da sauƙi, amma kullum yaƙi muke, abu yaƙi ci yaƙi cinyewa, kai wannan masifa." Cikin ƙuluwa Zee ta ce, "Kawai abu ɗaya za mu yi daga yanzu, duk wanda ya yi gangancin shiga hanyar mu kawai mu shaƙe shi lahira, ciki kuwa har da uwar shi Jamal ɗin, saboda idan ma ta tafi sai kin fi samun sa yadda kike so." Tsaki Aishar ta ja ta ce, "Dama ya ni so nake komai ya lafa, dan wallahi shekakkiya sunanta. Kawai dai yanzu zan ce wa Jamal umma ta ba ta da lafiya sosai, zan je na kwana da ita, gobe sai na dawo. In ya so yau da daddare sai mu je, da hannuna zan harbe Yusuf saboda na nuna masa babban gangancin da ya tafka na wasa da ni." Da maraice ta shirya ta zo bedroom ɗinsa, fuskar ta cike da damuwa da kuma wasu guntayen hawaye na munafurci. Ta zauna kusa da shi yana tura sako ta email a laptop. Bai juyo ba, haka ma bai daina abin da yake yi ba. A hankali ya ce, "Mhm." Wani takaici ne ya taso mata na yadda duk wannan yaƙin da bala'in da take a kansa amma sam ba ta gabansa. Ƙarin haushi ma sam ko kallo wasu lokutan bata ishe shi ba. Tunda lokacin ta ya zube shikenan komai ya ƙara tsananta. Danne takaicinta ta yi, murya a sanye ta ce, "My captain, Umma ce ba ta da lafiya, shine nake so na je na kwana da ita zuwa gobe, idan Anta Hadiza ta zo daga Jalingo sai ta zauna da ita." Dakatawa yayi sannan ya ɗago ya kalle ta a hankali ya ce, "Isha, ba za ki iya duba ta ba kawai har sai kin kwana a can?" Kyafta idanu ta yi, hawaye suka gangaro mata. Ta marere ce za ta yi magana yayi saurin rufe ido ya ce, "You can go, je ki shirya, I will drop you." Ta ce masa, "No captain, zan je da mota na saboda bana son ka fita ka sha wahala. Ko ka manta ɗazu ka ce kanka yana ciwo ne?" Kissing ɗinsa ta yi sannan ta fice tana taɓe baki. Bayan fitar ta kai tsaye gidan su Zee ta nufa, ta tarar da matar baban Zee ɗin a falo tana hira da baƙuwa. A ɗage ta gaishe su tare da shigewa bedroom ɗin Zee. A kwance take daga ita sai gajeren wando da kuma vest. Zama Aisha ta yi ta ajiye jakarta ta ce, "Yau kuma ya na ga waccan mutuniyar taki a falo da baƙuwa, to me suke kullawa?" Tsaki Zee ta saki tana ɓata fuska ta ce, "Oho musu, ni dai abin da na sani na zamar mata kadangaren bakin tulu saboda bata haife ni ba, don haka ba za ta mulke ni ba. Haka ni ma ban ajiye ta ba, babu ruwana da ita matuƙar bata shiga gona ta ba." Kimanin ƙarfe 8 kiran Yusuf ya shigo wayarsa.
Lokacin yana zaune a falon Ummi yana cin abinci a hankali saboda hankalinsa na kan ƙofar bedroom ɗin Nisa da yake ayyana yau a ɗakin zai kwana. A hankali ya ɗaga wayar tare da cewa, "Me kuma ya faru?" Yusuf ya ce, "Easy man, ina son na tambaye ka wani abu akan sabuwar budurwa ta Zi." Jamal ya ce, "Ka kira ni ne kawai kai min wannan tambayar ko kuwa? Saboda ina da abin yi yanzu don na ga alamar kai baka da shi." Dariya Yusuf ya yi sosai har Jamal ɗin zai kashe wayar ya yi saurin cewa, "Sorry captain." Tattara nutsuwarsa ya yi tare da zama serious ya ce, "Captain, akwai wani abu very important da nake son na faɗa maka, amma dole tana buƙatar sirri." Gyara zama Jamal yayi ya ce, "Okay, gobe zan zo na same ka." Yusuf ya ce, "No, no, dole yau ɗin nan, saboda ina tsoron wani abin zai iya giftawa kafin gobe." Limshe idanuwa Jamal yayi cikin yanayi na mamaki ya ce, "Akan mene haka da har kada mu dole sai na fita yanzu?" Kai tsaye ya ce, "Akan wanda ya yi injecting Khadija ne." Cike da mamaki ya ce, "Me ka sani akan hakan?" Yusuf ya ce, "Sai ka zo kawai," tare da katse wayarsa. Miƙewa ya yi tare da zuwa ɗakin Ummi ya yi mata sai da safe ya fice daga gidan. Mama da ke tsaye tuni ta gama jin wayarsa da Yusuf. Ta shiga ɗakin Nisa ta tarar da ita a kwance tana waya da Amira. Sauran ɓoye wayar ta ji jin an buɗe ƙofa, amma ganin mama ce sai ta saki ajiyar zuciya tare da tasowa ta nufi ƙofa ta saki tana cewa, "Ba dai jikin Khadijar ba ne?" Juyowa mama ta yi ta fuskance ta tace, "Yusuf ya kira Jamal yanzu yana son faɗa masa wani abu akan maganar Khadija." Nazari ta yi kafin ta ce, "Mu yi addu'a ko bai samu wani babban bayani akan yadda abin yake ba, ya samu koda kaɗan ne, kin ga mun samu damar bayyana komai. Ko da babu evidence akwai yiwuwar ya yarda." Wanka Yoyo ya shirya cikin ƙananan kaya dark blue ya shiga motar ya fice daga gidan ya nufi hotel ɗin. Ba ƙaramin mamaki yayi ba ganin Yusuf ɗin cikin nishaɗi, hankali a kwance, alhalin shi ya ɗaga masa hankali. Zama ya yi tare da ajiye wayarsa da kiɗin motarsa tare da tsuke fuska zai yi magana Yusuf ya tare shi da cewa, "Kana buƙatar wani abu ne kamar ruwa ko kofi?" Jamal ya ce, "Wai menene haka ne? Dama ka kira ni ne ka bani kofi ko?" Yusuf ya katse shi yana cewa, "Kwantar da hankalinka." Ransa ne ya ƙara ɓaci ya ce, "Kaga malam, wallahi zan yi tafiyata." Yusuf ya ce, "Sorry, dama ina son na sanar da kai ne, ni ne wanda nake bincike akan lamarin Khadija, kuma na fara aiki na tun ɗazu da na je gidan. And masha Allah, komai ya zo min da sauƙi. Amma ba zan faɗa maka komai yanzu ba sai da safe insha Allah." Manyan idanuwansa Jamal ya watsa masa ya ce, "Me yasa ba za ka faɗa min yanzu ba har sai gobe?" Murmushi ya saki tare da miƙewa ya nufi ƙofar banɗaki yana cewa, "Za ka fahimci dalili na yin hakan zuwa gobe insha Allah." Ƙaramin tsaki ya ja tare da jingina bayansa da kujera, tunaninsa na nauyi saboda bai san wa bincikensa zai nuna musu ba. Kasa komawa gida ya yi saboda hankalinsa ya kasa kwanciya. A matsayi yake gari ya waye Yusuf ya yi masa bayanin komai, kwanciya ya yi a doguwar kujerar ɗakin. Jin da ya yi sanyin AC ya yi masa yawa saboda shi mutum ne mai yawan jin sanyi. Hakan ya sa ya tashi ya koma lafiyayyen gadon ɗakin ya kwanta tare da ƙudundunewa. Shi da Yusuf yana zaune a kan kujera yana aiki cikin laptop ɗinsa. Kimanin ƙarfe 12:22 suka shigo hotel ɗin. Da farko securities sun zo hana su shiga, amma yanayin shigar su da yadda Aishar ta ringa taunar cingom tana karkashe idanuwa yasa suka bar su suka shiga saboda tunanin karuwai ne ko wani ne ya kira su gurin shi. Su uku ne suka zo dukkaninsu a matse, sai Lilo da ke sanye cikin tricota da wata shirt. Rumnan suka nufa kai tsaye bayan sun baro yaron Lilo ɗaya mota ba tare da ya kashe motar ba. Rufe laptop ɗin Yusuf ya yi bayan ya gama tare da saka ta cikin jaka, ya saka cikin wani wardrobe, ya rage hasken wutar ɗakin ya shiga ban ɗaki. A hankali Lilo ya buɗe ƙofar ɗakin suka shigo ciki, duk da sun yi mamakin ganin ƙofar ɗakin a buɗe. Rufe ƙofar ɗakin suka yi, Aisha ta zauna tare da haɗe kafafuwa tana karkaɗawa ta ce, "Lilo, tayar mana da ɗan iska." Matsowa zai ta yi gaban gadon tare da cewa, "No my sweet friend, kin manta mutuwa cikin bacci ma tana da azaba? A ɗazu da muka yi haɗuwar farko ya sace zuciyata, don haka bana buƙatar ganin fuskarsa don zan iya canja ra'ayin kashe shi." Dariya Lilo ya saki tare da zama kusa da Aisha yana kunna sigari, ya yi masa mummunan jiya ya farzo da hayaƙi ya ce, "Zi, ashe akwai gayan da zai iya shiga wannan zuciyar taki?" Murmushi ta saki tare da kallon inda yake kwance ta ce, "Poor Yusuf, ya shiga zuciyata sosai a karo na farko, sai dai gangancinsa na bincike akan matsalar Khadija ya ja masa, saboda yadda ya sauran ganowar nan cikin lokaci kankani zai iya gano mu ne muka kashe Ahmad kuma muka zubar da cikin da Jamal yake so, muka yi ta hassada da Nisa, muka zo sace ta, ƙarshe ma dai zai gano komai, kuma kaga ƙarshen mu ya zo ba tare da mun cimma burinmu ba, shi yasa gara tun yanzu da ba komai ya sani ba, mu aika shi lahira kafin mu aika Nisa da sauran masu rabon zuwa. Tsaki Aisha ta saki tare da miƙewa ta fasge bindigar hannun Zi ɗin. Ta sai ta gadon za ta harba kenan Yusuf ya buɗe ƙofar banɗaki. Tsoro ya sa ta harba bindigar.
Babu shiri, cikin rashin sa'a sai a kafar Zi. Lilo ya sa hannu ya fusgo Aishar da ƙarfi suka bar ɗakin da mugun gudu. Ko kofofi ba su rufe ba, direba ya ja su suka bar wurin a guje. Shiko Jamal tun lokacin da warin hayakin sigarin Lilo ya bugi hancinsa ya farka, amma jin abin da suke faɗa ya sa ya kasa motsi kwata-kwata. Da sauran Yusuf ya karaso gadon tare da taɓa shi yana kiran sunansa. Ras ya ga idanuwansa a buɗe, sai dai wani mugun ja da suka yi wanda shi ma sai da faɗuwar gaba ta shige shi, dan ya san zuciyar Jamal babu kyau idan ransa ya ɓaci. Saukowa daga kan gadon yayi, har wani mazari yake yana kallon inda zai ke kwance tana ƙoƙarin jan ƙafa. Ta miƙe cikin tsoro da tashin hankalin Jamal. Tuni jikinta ya hau ɗan rawa ta fara ja da baya. Kallon fuskar ta yayi tare da tariyo maganganunta, ya daga hannu ya yanka mata wani gigitaccen mari da ya sa ta zubewa a ƙasa. Hancinta da kunnuwanta na kawo jini. Ya daga kafa da ƙarfi ya taka kafar da bullet ɗin ya shige ta, ta saki wata masifaffiyar ƙara tare da sumewa a gurin. Dafa shi Yusuf ya yi cikin jimami tare da cewa, "Kar ka fitar da fushinka da ɓacin ranka gaba ɗaya yanzu, ka bari har sai ka san su wane ne take tare da su. Na san da za su zo, shi yasa na kira ka don ka ji kuma ka gani da kanka, saboda ba lallai ba ne ka yarda da abin da zan faɗa maka. Nisa da Khadija sun san komai game da su, shi yasa suke ƙoƙarin ganin sun kawar da su, wanda hakan ya hana Nisa nuna warkewarta." Ya matsa kansa yayi da ƙarfi yana jin zuciyarsa na neman bindigewa. Babu abin da yake so a yanzu illa ya daddatsa Zi, amma dole ya bar ta ta faɗa masa sauran abokan aikinta. Juyowa ya yi tare da janyo zanin gado ya ɗauro ta a ciki ya fito ba tare da tsoron wani ya gan shi ba. Ya buɗe boot ya jefa ta ya rufe ya bar gurin da mugun gudu kamar zai tashi sama. Kai tsaye gidansa da ke ƙarshen layin ya nufa. A gigice mai gadi ya buɗe masa gate saboda jin hon ɗin da yake yi a masife. Ko kashe motar bai yi ba, ya fito ya buɗe boot ya jawo ta kamar kayan wanki ya nufi baiskota ya buɗe ya jefa ta ba tare da ya warware mata zanin gadon ba. Ya rufe ƙofar ya juya ya bar gidan da mugun gudu. Ko da ya isa gida, kin fitowa ya yi daga motar, ya kwantar da kansa a jikin sit tare da rintse idanuwansa yana jin zuciyarsa na ƙuna har lokacin. Ya kai tsawon minti 15 sannan ya buɗe idanuwansa da har lokacin ba su dawo daidai ba. Ya buɗe motar ya fito. Bangaren su Ummi ya kalla, jikinsa ya yi sanyi saboda yanzu babu abin da yake ƙaunar gani sama da Nisa. Kai tsaye can ya nufa ba tare da ya yi la'akari da lokaci ba. A rufe ya ji ƙofar falon, ya limshe ido cikin damuwar kasancewar ƙofar a rufe. Bangaren sa ya nufa ya shiga bedroom tare da ƙoƙarin yin wanka, sannan ya zube a gado zuciyarsa na ƙara zalzala da tsananin buƙatar ganin Nisa, duk da ya san abu ne mai wahala ta manta da komai don ya lura tana da kafiya akan abu. Da ƙyar ya ga gari ya fara haske, bayan sallar asuba ya fito ya shiga motarsa ya fice. Ko da ya isa a kwance tarar da ita tana nishi, hawaye na bin fuskarta da ta kumbura. Kafar ya kalla ya ga ta kumbura sosai, har lokacin bullet ɗin na cikin kafar. Cikin tsananin tsoro take kallonsa saboda ganin sabon ɓacin rai a tattare da shi. Saitin da bullet ɗin yake ciki ya taka da ƙarfi, ta saki wata razananniyar ƙara tare da ƙara sumewa daga zaunan. Ruwan kankara ya kwara mata, a gigice ta farfado, ya kuma taka kafar da ƙarfi, nan ma sai da ta ƙara sumewa, ya ƙara zuba mata ruwan kankarar. Tana farfadowa ko motsi bata iya ba saboda tsananin azaba. Daga kafa yayi zai kuma takawa, cikin kakkausar murya ya ce, "Tell me, su wane ne abokan aikinki?" Girgiza kai ta yi cikin wasu irin azababbun hawaye, saboda ko bakin ba za ta iya buɗewa ba saboda galabaituwa. Wani mahaukacin naushi ya kai mata baki sai hakoranta biyu suka faɗo tare da jini. Cikin ɗaga murya sosai ya ce, "Ba za ki faɗa ba kenan?" A wahalce ta ce, "Ni kaɗai ce." Takaici ne da baƙin ciki ya sa shi rufe ta da duka yana tattaka kafar tata. Sai da ya tabbatar da bata motsi sannan ya fice, kayansa duk jini ya ɗan taɓa su. Ko da ya isa gida, ɓangarensa ya wuce ya yi wanka ya sake shiryawa sannan ya fito. Umi da Inna Rabi ne kawai a falon suna hira. Mama kuma na kan dining tana cin abinci. Gaida Ummi yayi sannan Inna Rabi dan bai ma lura da mama ba. Bedroom ɗinta ya nufa, kai tsaye ya shiga tare da rufowa. Bai ganta ba amma ya ji motsin ruwa a banɗaki. Bakin window ya je ya tsaya tare da zuba hannuwansa aljihu ya lamshe idanuwansa. Daure da ɗan ƙaramin towel ta fito, sai wani ƙarami a hannunta tana goge kanta. A jike dogon gashinta yake har yana ɗigar ruwa, fatarta sai ƙyalli take yi saboda lafiyayyen gyara da hutu da take samu. San bata lura da shi ba, sai da ta zo gaban madubi sannan ta gan shi. A tsorace ta juyo, cikin rashin sa'a slippers ɗin ƙafarta ya janye ta ta faɗi. Ɗan ƙara ta sake da ƙarfi lokacin da ta kai ƙasa kan ƙafarta ta dama saboda tsananin azaba. A ɗan rikice ya juyo ya ganta a ƙasa, ya matso da sauri tare da rikota a cikin lafiyayyar muryarsa mai kashe jiki ya ce, "Oh God, faɗuwa kika yi, bar na taimaka miki." Banza ta yi da shi tare da fara ƙoƙarin miƙewa cikin azaba.
Wata karar ta saki tare da kiran sunan Ummi. Kallonta yayi cikin mamakin yadda har ta san ta kira Ummi. Shi gaba ɗaya ma takaicinsa da haushinsa yake gani a fuskarta bayan ya san ba lafiya ne da ita ba. Unbelievable, ya faɗa a ransa saboda gano alamar kenan ta samu sauƙi. Shikenan, tunda ba ta son a sani, bar na bi da ita hakan, ni ma zan fi jin daɗin hakan. Ƙura mata oily eyes ɗinsa yayi yana kallon tsakiyar idanuwanta da ita ma shi take kallo fuska a tamke. Hannu ya daga a hankali ya kai fuskarta tare da tattara jiƙaƙƙen gashinta ya maida mata baya tare da kashe mata ido ɗaya. Zaro ido ta yi cikin takaici, ta kuma zabura za ta miƙe, ya yi saurin riƙe ta tare da matso da fuskarsa dab da tata, ta yi saurin rintse idanuwanta da ƙarfi. Daidai kunnenta ya kai bakinsa ya hura mata iska ya ce, "Ba za ki iya tashi ba, saboda haka ki nutsu, yau ne mai hidimarki." Tura shi ta yi da ƙarfi tare da ɗaure fuska tana ƙara riƙe towel ɗin jikinta da ke ƙoƙarin kwancewa. Ƙirjinta da hannunta ke kai ya kalla tare da sunkuyawa, ba zato ta ji ya ɗaga ta cak ya zaunar da ita a bakin gado tare da ɗaga ƙafafuwan nata ya ɗora mata su akan gadon. Wardrobe ɗinta ya buɗe ya ɗauko mata undies ya miƙa mata. Kasa ɗagowa ta yi ta karɓa saboda ta yi takaicin waya ce Jamal ne a yau ke taɓa undies ɗinta. Sake buɗewa ya yi ya ɗauko mata doguwar rigar atamfa ɗinkin mara hannu. Matsowa ya yi zauna kusa da ita tare da ɗaga undies ɗin ya matso sosai, waya nufin zai sanya mata. Sai kawai suka ji an buga ƙofa. Fusgewa ta yi da sauri tare da turawa ƙarƙashin filo tana kallon ƙofar. Miƙewa ya yi jiki a mace saboda ya yi niyyar ya matsa tunanin Nisar, amma Allah ya ƙwace ta. Da ido ta nuna masa ƙofar tana murmushin mugunta ba tare da ta sani ba. Murmushi shi ma ya saki tare da rankwafowa. Babu zato ta ji ya fasge tawul ɗinta daga sama har sai da fatar ta ta bayyana. Daidai nan Aisha da ta gaji da bugawa ta buɗe ƙofar. Pant ɗin ya sauka akan fuskarta. A razana ta ɗago ta kalli Jamal ɗin da ya tsoke fuska tare da rabata kawai ya fice. Gurin Nisa ta mai da kallonta, jikinta har wani mazare yake saboda tsabar bakin ciki da kishi. Juyawa ta yi a fusace ta bar ɗakin. Din dama dawowarta kenan ta zo duba uban da yake yi a ɗakin. Dan ta ji Ummi ta ce yana ciki, shine ta fake da dubo jikin Nisar za ta yi. Ta bai baki Nisa ta yi tare da jawo bra ɗinta ta fara ƙoƙarin sakawa. Ko falo bata tsaya ba ta fice ta koma ɓangaren su. Zama ya yi kusa da Ummi ya tattaro nutsuwarsa, idanuwansa na canjawa, ya fara faɗa wa Ummi abin da ke faruwa. Duk inda hankalin Ummi yake ya tashi saboda tsoro da kuma mamaki. Mama kuwa hawayen bakin cikin halin da suka saka mata ‘yarta ne ya gangaro mata. Ta share tare da miƙewa ta bar gurin, tare da alƙawarin gobe komai zai zo ƙarshe, saboda ta shirya wa Aisha tarkon da za ta tona wa kanta asiri da kanta. Yusuf ne ya shigo, Ummi ta jinjina masa tare da ɗorawa da faɗin, "Yusuf, ku je a yi ƙoƙarin miƙa ta gurin hukuma saboda barinta a hannun Jamal zai iya aikata komai cikin ɓacin rai." Murmushi Yusuf ya ce, "Kar ki damu Ummi, so muke mu kama sauran sai mu miƙa su gaba ɗaya." Miƙewa suka yi suka fice, Jamal na ƙara kallon ƙofar bedroom ɗinta ƙasa-ƙasa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.